Yau za mu shiga sabuwar sura, suratul Mutaffifin, ma'ana sura ke bayanin masu tauye mu. Wannan suna suratul Mutaffifin shine sunan da ya shura a wajen malamai ko a wajen musulmai, shine sunan da ake kira da ya shura da shi, suratul Mutaffifin, ma'ana sura wanda yake a cikin ta aka yi bayani masu tauye mudu. A suna na biyu da ake kiranta shi ne suna da magabata suke kiran kowace sura da abin da aka buɗe ta, shi ne ma'ana suratu wailun lil mutaffifin, ko a ce suratul Mutaffifin, ko kuma suratu wailun lil mutaffifin. Sura ce da malamai sun kai sun kawo, sura ce makkiya ko sura ce madaniya. Kana iya cewa ma babu wata sura da aka yi saɓani a kai akan sura ce makkiya ko sura ce madaniya kamar wannan sura. Abinda ko ya faru shine an saukar da ita ne dab da Annabi daga Maka zai je Madina, ko kuma a hanyarsa daga Maka zuwa Madina, ko kuma bayan ya je Madina. Wasu suna cewa, wasu sun ce sura ce, ita ce sura makkiya. Masu wannan magana sun ce ita ce ƙarshen abin da ya sauka a Maka, ƙarshen abin da ya sauka a Maka na surori. Wasu suka ce sura ce madaniya, shine farkon abin da ya sauka a Madina a lokacin ko. Wasu suka ce an saukar da ita da tsakanin Maka da Madina, sanda Annabi ya hijira daga Maka zai je Madina, to a hanya aka saukar da ita. Wasu ma suka ce wasu ayoyin an saukar da su a Maka, wasu ayoyin an saukar da su a Madina. Duk wanda in ka haɗa waɗannan zantuka guda huɗu, abinda sakamako zai nuna maka, wato an saukar da ita a lokacin da Annabi yake in ma ya hijira daga Maka zuwa Madina, ko yake shirin yin hijira daga Maka zuwa Madina, ma'ana kusan lokaci ɗaya ne, lokaci ɗaya ne. Wayanda suka ce ita ce ƙarshen abin da ya sauka a Maka, ko kuma ita an saukar da ita ne a sanda Annabi yake hijira daga Maka zuwa Madina, akan wannan zantuka guda biyu sura ce makkiya. Akan maganar kuma cewa ita ce farkon abin da sauka a Madina, sura ce madaniya. Wanda suke cewa ita ce sura ce madaniya suna ganin cewa to suratul Baqara kenan ita ce ta biyu a saukar sura. Wanda suka ce a'a, wai lil mutaffifina a hanya aka saukar da ita, ko kuma Annabi a Maka aka saukar da ita, to suratul Baqara take farkon abin da ya fara sauka a Madina. To amma dai abin da yake nuna maka, wannan sura shimfiɗa ce da Annabi zai je cikin wasu mutane waɗanda yake sun yi imani amma suna da wata mummunar ɗabi'a, shi ne tauye mu. In ma zai tafi Madina aka saukar da ita, shi ne farkon abin da mutanen Madina kenan Annabi zai je musu da ita bayan sun ji Alkur'ani a wajen sahabbansa ga abin da ya sauka a baya, ko kuma abin da ya fara sauka ne a Madina domin a fara tsarkake su daga miyagun ɗabi'u ko halaye, kamar yadda aka rawaito ga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa lokacin da manzon Allah ya gabato zuwa Madina, sun kasance mutanen Madina su suka fi kowa wato mu wato suka fi kowa wato suka fi kowa muni a wajen awo, mana suna da muni a wajen awo, mana ɗabi'ar tauye mudu ko tauye sikeli abu ne wanda ya katutu ga mutanen Madina. To Allah ta'ala kuma yake so ya tsarkake wannan zamantakewa, to shine Allah aka fa abin aka saukar da wannan sura domin ta tsarkake su ga wannan mummunar ɗabi'a, wanda kuma malamai suke cewa tun da aka saukar da wannan sura ba aka sai ya kasance babu waɗanda suka fi mutanen Madina cika mudu da ma'auni. Malamai da yawa a tafsirai suke cewa Kaji malami ya ce shi ma da ya je Madina haka ya samu, shi ma da ya je Madina haka ya samu. Mu ma da muka je Madina haka muka samu. Har yanzu wannan ɗabi'ar tana nan ga mutanen Madina, ba wanda ya fi su inganta awo da ma'auni. Ka je ka ce za ka siyi dabino ko za ka siyi zabi, ka ga inda za su cika maka awo, ba za su maka kanyo ba. Tun da Allah ya yi musu, aka yi musu wannan tsawa din, mutanen Madina suka tsawo. To a wannan sura ita ce sura ta 86 a jerin saukar surori. Ta sauka bayan an saukar da suratul Ankabut, ita ce a Makka. Bayan ta kuma aka saukar da suratul Baqara a Madina. Kun ji kita gana Ankabut a Makka, sannan aka saukar da ita Baqara kuma a Madina. Tana da ayoyi 36 daidai a wajen masana guraben ayoyi sun haɗa kan haka. Tana da kalmomi 169, tana da harufa 730. Jigon abin da wannan sura take magana, tana farko dai bayan ta yi magana akan abin da ya shafi aƙida, amma jigon ta yi magana akan cika mu da sakamakon waɗanda suke tauye wa mutane haƙoƙinsu. Sura ta fara da shelantar da wato fito na fito tsakanin Allah da masu tauye mudu da ma'auni, yadda Allah ta'ala ya tsoratar da su da ranar alkiyama, kuma yake bayan ya tsoratar da su kuma ke tsoratar da su yadda za su tsaya a gaban Allah, wanda yake cutar da mutane a cikin haƙoƙinsu, to lalle ji tsoron tsayuwa a gaban Allah. Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Sannan sura ta bayanin akan taɓaɓɓu maɓarnata ɗan wuta da sakamakon su ranar tashin alkiyama, da yana za a kora su zuwa wutar jahim. Kalla inna kitabul fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yawma idhin lil mukazzibin. Sannan sura kuma sai ta yi bayani kuma ga wato mu'minai masu tsoron Allah wanda suke wa Allah biyayya da abin da Allah ya tanadar musu na ni'ima wanda suke dawwamammiya a gida na izza, gida na karama, inda ake cewa innal abrara lafi na'im ala al-ara'iki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, har zuwa inda ke cewa wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Sannan sura ta cike da bayani akan matsayin taɓaɓɓu batattu kafirai, matsayinsu daga bayan Allah wanda suke zaɓaɓɓu, yadda suke yin izgili ga bayan Allah wanda suke zaɓaɓɓu. Kafirai suna izgili ga muminai, suna musu izgili akan imani da suka yi, akan nagarta da suka yi, suna ganin kamar ba san duniya ba, suna yin aikin banza, suna kaza. Shine Allah ta'ala ce to duk wannan izgilin da aka yi, Allah ce za a rama shi ranar alkiyama. Innal ladina ajramu kanu min alladhina amanu yadhakun wa idza marru bihim yataghamazun. Sauran bayanai za mu ji Allah ya yi. Allah ya gane.